Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da miƙewa na yi don na haɗa kayan da ke gabana, sai na ji kiɗa ya fara tashi a ɗakin Biba. A raina na ce wata sabuwa kuma. Sai Mimu da ke gefen shi ta fara rawa, na ce matsala. Allah ya cece ni, ni da yarana. Wannan sabuwar aƙida. Wasu ‘yan mata ne suka shigo gidan, sama-sama muka gaisa da su suka shige ɗakin Biba. Sai shewa muka ji suna tafawa. Kicin na tafi don kai kayan da muka ci abinci da su. Shi ma ɗakin shi da aka gyara ya shiga, ina fitowa muka haɗe daidai lokacin da suka yi wani shewa da tafawa suna cewa sai ke ta Hamza, sai ke ta Hamza, yaro guda ɗaya ba ɓari ba, a ci gaba da gashi kawai muna kallo. Kallon juna muka yi da shi don mun fahimci zance suka yi akan kwananta da Hamza. Shigewa na ina cewa sai ka dawo, ban tsammani ya amsa ba don ban ji ba. Da rana ma ni ce na girka mana abincin rana ga baƙi. Ga baƙi 'yan ganin amarya suna ta shigowa gidan. Da dare ma a gajiye nake don girkin da na yi mana na tuwon shinkafa da miyar egusi da naman shanu. Sai farfesun da na sake haɗawa ne mai haɗi sosai don dai amarya da ango su ci. Bai dawo da wuri ba, don haka na zauna da yarana muka ci muka ƙoshi, ina ɗan hira da su don na rage wa kaina damuwa. A nan ya same mu a ƙasan kafet mun zube muna kwasar girkin mu hankali kwance. Ina cikin kwalliyar atamfa sufa. Ya zauna gab da mu yana cewa wash Allah na sa. Sannan muka yi mishi muka ci gaba da cin abincinmu. Yana bi na da kallon sha'awa ne kamar ban san yana yi ba. Nawa abincin fa? Na ga kina ci da yaranki. Na ce bari. Na ga kina ci da yaranki ke. Na ce bari amaryarka ta fito ta zuba ma kada na ƙara laifi. Sai ga ta fito cikin wani dogon riga baƙa kamar karan dawa. Salolo da ita a cikin rigar. Tsayawa ta tana kallon mu, kwalliyar da na yi ne ya tsone mata ido ita. Ita da take amarya ya dace ta yi, amma sai ga ni na sha kwalliya na tsaf. Hamza ya ɗaga kai ya kalle ta yana cewa zubo min abincin na ci. Ta ce mai a nan za ka ci ko yaya? A nan za ka ci ko yaya? Ya ce a ina zan ci daman? Zuwa ta yi saman tebul ta ɗebo mishi ta kawo mai ta girke a gaban shi. Ta juya ta ɗebo nata ta zauna sai da ta cinye plate ɗin ta sha farfesun ta yi ƙat. Na kwashe kayan da muka ci abincin na shiga da su na bar su nan falo, zuwa wani ɗan lokaci suka shige ɗaki. Da safe ban fito ba. Dan na tanadar wa yaran abin da za su tafi da shi makaranta da safe dama. Barci ne sosai ni da Mimi, sai wani lokaci na farka. Na yi mata wanka ni ma ne na shirya na fito waje don mu samu abin da za mu ci. Samu ne kayan da aka ci abincin dare ma ba a wanke su ba, sai da na ɗaura girkin abin da za mu ci na wanke kayan. Muna falo muna karyawa ni da Mimu sai ga Biba ta fito tana wani yatsuna fuska. Take cewa Aisha, ba ki girka mana abin kari ba ne yau har mai ya fita bai karya ba. Na ɗago kaina na ce Allah, ba ke da hakkin bashi abincin ba ke ba? Dan me baki fito kika girka mai ba? Au, kishin naki ashe har ya kai ki fara yi min rawar abincin gidan naki da kike cewa gidanki ne? Murmushi kawai ne mata na ce ai ko gidana ne. Ai ko gidana ne don gidan mijina ne na. Ji nan, bakinki ya saba da faɗin miji, bakinki ya saba da faɗin mijinmu. Dan yanzu ko ba kya so dole mu yi sharing ɗin shi ni da ke a gidan nan. Da haka sunan gidan naki da kike faɗi ya saba da faɗin gidanmu. Kuma bari ki ji, wannan kwalliyar da kike yi don satar hankalin shi gara ma ki daina. Dan da yana da amfani a gare ki da bai je gurina ba ya ɗauko. Murmushi ne na ce ya ɗauko ki ko kin matsa mai a rayuwa? Ba dare ba rana kina roƙon shi ya aure ki. Kada fa ki ga kamar kin shigo ki yi tunanin wai ɗaya muke da ke a gidan nan. Na girgiza kaina na ce har abada ba ɗaya muke ba Biba. Dan sawun giwa ya fi gaban na ƙurawa. Amma ba za ki gane ba sai mun in zuba ni da ke a gidan nan za ki fahimce ni. Don haka duk abin da kike taƙamar kin shigo da shi daidai nake da ke a gidan nan. Dan ni kujera ce daidai da na mai hawan shi. Haka kika ce? Ta faɗi a hasale, ke har mace ce Aisha? Na fa san komai.
Don Umma ta faɗa min ke ɗin bashi aka yi. Ni ko shi ya gani ya ce yana so na, na ce a haka. Na ce a haka ɗin ya ce yana son ki? Ta ce a haka ɗin kuwa. Na ce to yanzu sai a gani. Da ‘yar sadaka da matar zaɓe kowa za ta yi winning a gidan nan? Ai tun da kin iya bin bokaye da malamai, ki raba shi da uwar shi da ‘yan uwan shi, haka za ki ce to ni nan ban shigo gare ki ba sai da na shirya maki sosai. Na ce ashe kin san wacce za ki sama ɗin duk da ‘yar sadaka ce sai an shirya mata, sai an shirya ma shiganta. Mu zuba da ke banza kawai stupid. Na ce ashe baturiya ce aka ɗauko ban sani ba, za mu sha turanci kenan. Ta kaɗa hannayenta ta ce ni ba kamar waccan garar kishiyar taki da kika fitar ba ce da makircinki. Aisha ki dube ni da kyau ki gani na fi ƙarfinki. Na ce da me fa? Na ce da me fa? Da shigar Samudawa ko da shigar fatali? Za ki gane kuranki wallahi dan kina ganin Hamza za ki bar shi da ni a gidan nan. Na ce to ai sai sauƙin abin Allah ya fi ki ko? Ta shige kicin don neman abin da za ta ci tana ta jinini da zage-zage har ta gama ta fito. Tun ranar muka fara zaman ƙwari a gidan da ita, ko sati ɗaya ba ta yi ba da shigowa. Tana da kwana 4 da shigowa ya ce daren ya ce mu shirya mu je gaida Umma a gidanta. Gaba ɗayanmu mun yi kwalliya ni da yarana sai ƙamshi muke yi. Ko da muka fito ta kalle ni sai ta tsargi kanta. Da sauri na ga ta fita zuwa waje yana bayan ta ɗauke da Mimi. Gaban mota ta buɗe ta shige. Na fito ina taku ɗaya-ɗaya har na iso gurin motar riƙe da hannun Jidda. Madina tana bayana. Yana ganin ta gaban mota ya ce cikin ɗaure fuskar shi ya ce ke fito ki ba Humaira guri ta zauna. Na ɗago kai tai tana kallon shi kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru ta buɗe motar ta fita. Maimakon ta shiga baya sai na ga kawai ta juya ta shige gida shi ko hankalin shi na ga Mimi da yake a wajena a saman seat. Shi ko hankalin shi na ga Mimi da yake ajewa a saman seat. Sai da ya juya don ya ga yadda suka zauna sai ya ga bata cikin motar. Fita ya yi a fusace ya bi bayanta. Ya samu ta cire gyalenta ta kwanta yake cewa me kike nufi Biba? Ta ɗago fuska a murtuke tana cewa kai dai zan ce me kake nufi? Kana nufin za ka fifita matarka ne a kaina? Kai har kana da matar da za ka ce wai na fita a gaban mota na ba ta guri? Har ina matar take? Mace kamar bebin roba. Oh, shi ne kika zo da shi ashe? Oh, shi ne kika zo da shi ashe na fifita. Kin zo ne akan na fifita ki akan ta ki ji daɗi don kina ‘yar son kai ko? To bari ki ji. Kin dai san sharaɗin da na yi miki kafin na aure ki. Wallahi in kin zo ne don ki jagula min zaman lafiyar gidana, a shirye nake da na ɗauki mataki yanzun nan, don ba zan lamunci rainin hankalin mace ba. Ke yanzu ɗan baki da hankali sai na saki a gaban mota Humaira tana baya akan kina ‘yar gwal ko me? Kuma bari ki ji, wallahi in har baki fito muka tafi ba yanzun sai dai yau ki kwana a gidanku. Ya juya ya fita a ɗakin a fusace a lokacin har na yi shawarar na fito kawai na koma ciki ni ma. Dan har na hau zuciya sai na gan shi ya fito da saurin shi ita ma gani ne ta biyo shi a baya. A raina na ce Allah kaɗai ya san irin lallashin da ya mata ta fito. Har muka kai gidan Umma ba wanda ya magana a cikinmu. Sai da muka fita muka shiga gidan. Suna ɗakunansu muka fara shiga gurin Umma tana ganin mu ta fara washe baki tana cewa maraba da Biba. ‘Yar albarka har kin fara fitowa ashe. Hankalinta gaba ɗaya yana gurin Biba sai faman sababi take yi da farin cikin ganinta. Tana faman gyara mata inda za ta zauna. Ni ce na ce Umma ina wuni daga gefen da na wa kaina mazauni. Cikin ɗan murya ta amsa min ta juya gurin tana cewa ko kai fa babana ba gashi gida ya cika ba yanzu. In ce dai kuna lafiya dai ba wani izza ko ikon da ake gwada miki. Murmushi ta ce lafiya muke Umma mun same ku lafiya. Cikin murmushi ta ce lafiya lau ‘yar albarka sannu kin ji. Shi ma mai gidan gaishe ta yayi tare da tambayar lafiyarsu suka ɗan fara hira a tsakaninsu. Miƙewa ne ina cewa bari na gaida mama a ɗakinta. Inda Biba take ya kalla ya ce tashi ku je mana. Ta miƙe ta biyo ni simi-simi a takure. Mun samu mama tana ƙidayar kuɗi tana ganin mu ta ji daɗi duk ta rasa inda za ta samu. Mun gaida ita ko minti 3 Biba bata yi ba ta fito. Ni kam na zauna saman katifar mama da ke yashi a ƙasa muka fara hira da ita. Take tambaya ta babu dai matsalar komai ko? Na ‘yar dariya na ce babu komai mama. Ta ce wajen ita kishiyar taki fa. Dan na ganta a tsaitsaye na ce ita ta sani. Na kwashe yadda muka yi da ita da za mu fito na faɗa mata.
Mama ta ce shi yasa na ce ki kwantar da hankalinki ki bi mijinki dai. Da kina ta bori, da yanzu ta samu kafar raina ki yadda ta so. Don wannan da kike gani akwai aiki, sai kin jajirce mata sosai za a zauna lafiya. Sai da ya ɗauki lokaci ya shigo ɗakin mama ya same mu a nan lokacin har yaran sun fara barci. A ɗakin Umma kuma Umma ke tambayar Biba in ban mata wani abun da take cewa ba komai sai dai shi take nuna fifito a kaina. Umma ta ce ta yi haƙuri. Shi ne dai kawai yake nuna fifiko a kaina. Umma ta ce ta yi haƙuri za ta yi mishi magana zai daina, kuma kada ki fara ki ɗaga wa Aisha ƙafa don ba ƙaramar makira ba ce. Biba ta ce ai na gani Umma, don ko yanzu sai da muka kwasa ni ce da girki. Amma wai sai ita ce za ta zauna a gaban mota. Ta ce wannan ma fa faɗi ne wallahi, bari ya zo. Da shi da ita zan ci musu mutunci yanzu kuwa. Mun fito za mu wuce muka shiga sallamar Umma sai cewa ta babana wallahi ka ji tsoron Allah. Kada ka koma cin zalin 'yar mutane akan wannan makirar matar taka. Umma me aka yi kuma? Yake tambayar ta tare da duban Biba da ke zaune a gefe. Idonta da alamar ta yi kuka. Ban sani ba. Ta ce ban sani ba. Dan me yarinya ita ce da girki zaka ce sai wata ta zauna a gaban mota ta bar ta? Umma, wallahi ba zan wa Humaira wulaƙanci akan wata ba. Dan na yi sabon aure. Idan ma ta kawo ƙarana ne ta sani Idan ma ta kawo ƙarata ne ta sani ba za ta sa na wulaƙanta matata a kanta ba. Dama da shi ta zo. Da take son shigowa ina ne ba ta bi ba tana roƙon na aure ta. Ke ce fa kika tirsasa min ne wannan auren. Kai ya isa haka. Dan na ga ka zama wani zararre akan matarka. Za mu haɗu. Ko banza na ji abin da ban sani ba akan Biba da ke cewa ni bashi aka yi sadaka, ashe ita ma sai da kamun ƙafa ta shigo gidan. Kamar yadda muka tafi da farko haka muka dawo ba mai magana a motar sai yaran ke ɗan magana jefi-jefi. Ya tsaya bakin shago ya mana sayayya, muna zaune cikin mota ba wacce ta yi magana daga cikinmu. Wallahi yarinya da ni kike wasa. In har kin ce ba za ki bari na mori mijina yadda nake so ba, ni kuma na yi alƙawarin hana ku zaman lafiya. Murmushi ne na ce yara dai kalamanki ki ce mijinmu don kin san yana da iyali kika shigo. Don haka kin makara. Da kina son more miji sai ki je ki auri mara mata ki more ke kaɗai yadda kike so, amma a nan ba damar hakan. Kuma baki so more miji ba don hanyar da kika ɗauko wa kanki ba mai ɗorewa ba ne gare ki. Ta ce cikin kuta haka kika ce? Na ce ƙwarai da gaske kuwa. Dan bai kai ki ko ina ba, dan ba zai kai ki ko ina ba a hakan. Shi ya shigo motar daidai tana kutawa ashe ya faɗa a kunnen shi. Juyowa ya yi da sauri yana kallon ta a bayan motar. A hasale ya ganta ya juya inda nake fuskata da murmushi kawai yadda ya fusgi motar ya sa ni gane a cikin fushi yake. Mun shiga gida Madina ta kwaso ledojin a hannunta. Na nufi ɗakina sai na ji yana faɗin Madina a je ƙaramin ledar ki kai wa antinki babbar ledar ɗakin ku ne. Da shiga na ɗakin na fara cire kwalliya ta, zuciyata tana tuƙuƙin abin da Umma ta yi mana. Sai dai yaya zan yi, haka Allah ya nufe ni da gani. Muryar Biba na dinga ji, ga ta dai siririya ce amma muryar ta tamkar na ganga. Tana cewa wallahi ni ba zan yarda ba ko yau. Ko yaushe ka dinga fifita matarka a kaina, ni me kake nufi da ni ne wai a gidan nan? Kai mun wulaƙancin da za mu fita yanzu ma kuma bai ishe ka ba sai ka nuna mata fifiko ka ce wai a kai mata babban leda a ɗakinta. Ya ce na kai mata ɗaya kuke? Hala yara nawa ke gare ta a ɗakin da za ki ce dole komai a baku iri guda. Kai dai kawai ka ce macuci ne kai, baka iya adalci a tsakaninmu ba sai ka nuna bambanci. Ya ce wallahi Biba, tun ranar da kika shigo ne baƙin cikin da aurenki. Me na gane akan aurenki banza kawai dan kin samu nasarar dan kin samu na sa wa zuciyata haƙuri a kanki har kin ga wurin zagina a macuci. Akwai macuciyar da ta wuce ki sai da kika gama watsar da kanki a titi kuka yaudare ni ke da ɗan uwanki na kwaso ki ashe fanko kike ban sani ba.
Shiru ta da ta ji ya faɗa hakan, ya ce wallahi Biba ki shiga hankalinki. Ki bar ni da abin da nake ji a raina, don kika ƙara kai ƙarata gurin mahaifiyata ko wani, za ki bar min gidana. Dan dama haƙuri nai na taushi zuciyata a kanki. Matata budurwa na aure ta kamar ki, amma ki ashe bazawarar ɓoye ce ban sani ba. Gidana muna da sirri tsakanina da matata. Ba mai sanin me muke ciki, amma ke duk kwana 4 da shigowarki kin fara tarwatsa min farin ciki na. Har ya zan gama zancen shi ban ji muryar Biba ba, kuma sai shirin da na ji ya yi bai ƙara magana ba. Ƙarar rufe ƙofofinsu na ji, hakan ya sa ni cewa Madina, rufe mana ƙofa kin ji ƙanwata. Washe gari na tashi ne wa yara breakfast, na haɗa nawa da na Mimu, na shige da shi ɗaki na sanya ƙofa ta. Muka koma muka kwanta abinmu. Cikin barci na ji muryar shi yana cewa ba ku yi abin karyawa ba ne a gidan nan? Na buɗe idanuwana da suka yi min nauyi da ƙyar ina cewa cikin fuska mara walwala. Ina kwana yaya? Ya ce lafiya ƙalau. Ya kwanan yaran? Na ce alhamdulillah sun tafi makaranta. Ya ƙara cewa na ce babu abin karyawa ne a gidan? Ina son in fita ne don akwai inda za ni. Ka manta cewa matarka ce ke da alhakin hakan a kanka ba ni ba? Ki fito ki bani abin karyawa na fita. Za ni daji ne. Maimakon na tashi sai na miƙe zaune ina cewa haba yaya. Yaya kake son na yi ne wai? Matar nan taka fa ba ta zo da zaman lafiya a gidan nan ba. Yaya zan fita na girka ma abinci bayan ita ce da alhakin baka? Na girka kuma ta kira ni da azzaluma? Ni wallahi wannan abin ya ishe ni, ya ishe ni wallahi. Sai na sa mishi kuka cikin ɗan kukan da nake na ce ko ina ba daɗi, ga matsalar Umma, ga nata, da wanne kake son na ji a raina? Kuka nake mai tsanani saboda baƙin cikin da ya ishe ni a raina. Ya ce ki yi haƙuri Humaira, ni ma wannan abin ya koma min ciki yanzu. Biyayyar Umma ce da suka saka ni a gaba. A gaba kan sai na ƙara aure, kuma na auri Biba wacce koyaushe tana gurin Umma ita da ‘yan uwanta. Ya ce Humaira, ban fai miki komai ba Humaira, ban kuma zalunce ki ba akan auren nan, ba kuma zan zalunce ki ba saboda ban yi aure don na gundura da ke ba ko kin ishe ni ba. Na yi ne kawai don ina son hakan da kuma biyayya. Don shi yin aure ai ba laifi ba ne a gurin Allah. Ina da halin da zan ƙara aure a rayuwata don gode wa ni'imar da Allah ya min. Don Allah na roƙi alfarmarki kada ki biye wannan yarinyar ku cutar da ni a rayuwata. Kada ki min abin da kika san da can duk baya ba ki yi min ba. Kar ki bi ta, kar ki bi na nata ki azabtar da ni ni da yarana akan zancenta. Zan haƙura da komai amma ban da wannan hanyar hana ni samun nutsuwa a gurinki. Ki ɗan yi haƙuri da ni kaɗan, na yi miki alƙawarin zan iya yi na a kanki. Idan kika ɗan kawar min da kai kika min adalci, na yi miki alƙawarin zan ji kunyarki in kuma yi ta girmama ki a gaban kowa saboda dama ke ɗin mai girma ce da daraja a gurina. Ya ce don haka tashi mu je ki bani abinci na ci na fita kada na makara. Na ce idan na baka zai zama matsala a tsakaninmu don ba ni ce ya dace na baka ba ɗin. Yanzu kina ganin idan kun azabtar da ni da yunwa akwai wani riba a hakan ne? Yanzu kika fara bani abin karyawa da farko ki ci gaba da yi mana har sati a matsayin ina gidan. Ya kamata ki yarda cewa kin fi Biba daraja a gurina. Kin san darajata da zafina fiye da kowa a duniyar nan. Duk da ni na ajiye ku gaba ɗayanku na san halin kowanku yanzu kuma kin san ina gudun ɓacin ranki. Dan ina tsoro na ga fushinki saboda fushinki gare ni fa babban matsala ne fushinki a gare ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.